Kenan ko?
Wa zarful makan.
Makan.
Ai duka biyu
Biyu ne.
Zarfu zaman wa zarful makan. To, ko ya shirya ko?
Ya ci gaba.
Zarfu zaman yanayi na lokaci, wa zarful makan da yanayi na guri. Idan Qur'ani yana so ya nuna maka wannan ayar tana yi magana a wani lokaci ne, ko kuma wannan ayar tana yi maka magana a wani guri ne, akwai irin wasalin karatun da zai maka a gurin.
Na'am.
Sai ce al'amsilatu, ga misali, idan Balarabe ya ce makasu bil Askandariya, idan ya ce na zauna a Askandariya, Askandariya sunan gari ne a Misra. To na zauna a Askandariya kwana nawa, wata nawa, awa nawa. To duk wannan abin da zan sa a gaba da Larabci, abin da ya kamata in sa mai fataha.
Na'am.
Makastu bil Askandariya shaharan, na zauna kwanakin wata ɗaya a Askandariya. To a nan ya yi mana magana zarfin zaman da zarfin makan. Yanzu a nan gurin wanne ne ya fito? Zarfin makan ɗin ne ya fito ko zarfin zaman?
Zaman ne.
To me zaman?
Shahara.
A da Hausa.
Kwanaki.
Lokaci.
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 Sai ya ce sharibal maridu ne ko? Dawa'an, mara lafiyar ya sha magani da safe da rana da daddare. Sai ce sabahan. Idan da daddare zan ce, wani irin wasali ya kamata in yi, tun da dare da rana ba iri ɗaya ba ne?
Laila.
Laila, dan gyara kaɗan.
Lailan.
Yawwa, lailan. Idan kuma kamar da garjin rana ne, me kamata in ce? Sharibal maridu dawa'a zahiran, lailan, sabahan, naharan. To duk abin da zan sa a nan ya nuna sabahan zarful menene?
Zaman.
Zaman.
Lokaci yake nuna maka. To zai ba Qur'ani zai bashi rufa. Qur'ani da ya zo suratul Kahfi sai ya ce qalu kam labistum.
Qala kam labi.
Qala kam labistum, qalu
Labisna yawman aw ba'da yawmin.
To kaga da ya ce labisna yawman, ya kawo mana zarful makani kenan wurin ko?
Ah, zaman zaman.
Allah ya lauta yi.
To wannan shine ya ce jalastu ma sadiqi, na zauna tare da abokina lahazatan. Wa zai fassara mana wannan kalmar? Jalastu ma sadiqi lahazatan. Dan Libya dai kana ji, amma ba maganin can ba. Jalastu ma sadiqi lahazatan. A dan Libya na tambaya, ba dan kwanan gogo ba.
To, na zauna tare da abokina dan wani lokaci.
To gyaran kaɗan ne. Na zauna tare da abokina lahazatan ɗazun nan.
Na'am.
Shikenan. An dan gyara ma kaɗan malam.
Lahazatan ɗin yana nuna mana zarfin zaman. Sai ce tuqadul masabihu, ana kunna fitulu, lailan da daddare ne. Tuqadul masabihu lailan, da daddare ne, yana muna kan zarfin zaman. Sai ce ta jama'un namlatu utaha, ai tururuwa takan tara abincinta ne da wani lokaci? Saifan. Wani lokaci ne saifan wannan?
Lokacin sanyi.
Haka. To ila fi rihlata shita'i wa saifi, saifan shine sanyi.
Lokacin zafi.
Lokaci ne duka. To wane lokacin? Lokacin ruwan sama ko lokacin rani?
Da rani dai ko?
Lokacin kaka ko?
Da rani.
Ko bazara.
Yanayin zafi kawai, ku daina wahala. To sai mana saifan, sai muka ga mana saifan kuma na sun shi ko me za mu ce? Ai nan ba sun ba ne.
Wannan sadin.
Na li'ila kuma sadi ne. Shi kuma in yi sun fa? Takobi kenan. To kaga na li'ila fi irin wannan ne. Shita'i Hunturu, saifan bazara, lokacin zafi.
Bazara ke. Rana ba.
Sai wace wannan zai taimaka wajen gano kalmomin Qur'ani ƙwarai da gaske, bayan kuma wani abin da yake so ya nuna mana.
Ƙwarai ko.
Sai ya ce waƙafa, haka yake, waƙaftu ne ko?
Waƙafta amamal.
Waƙaftu ba zai zama waƙafta ba. Waƙaftu amamal
Mir'ati.
Mir'ati. Sai na ce waƙaftu amamal mar'ati, sai na ce waƙaftu amamal mir'ati. Menene bambanci da Larabci?
Wannan madubi.
To waccan fa?
Waccan mace ko?
Shine bambanci, haka yake.
Madubi.
Ai na tsaya amamal mir'ati, na tsaya gaban madubin ne. In na ce waqaftu amamal mar'ati, na tsaya gaban matar. Shine bambanci. To a nan Wai akwai zarfin zaman ko zarfin makan ko kuwa babu?
Makan ne.
Akwai mana.
To ina gurin?
Mir'at.
Mir'ati.
To fa ma iya lamba 9 kenan.
Amama shine.
Amamu shine zarfin.
Amama ko?
To zarfin na zaman ko na makan?
Sai dai makan.
To shi ma fataha yake yi. In zan ce na tsaya gaban motar, na tsaya bayan motar, na tsaya kusa da motar.
Dariya kuke mun ko?
Waƙabtu, idan zan ce na tsaya kusa da motar, wani ya larabta mana wannan kalmar kawai. Dan ba zai gagara faɗa a banda ɗan Libya.
Kusa da me?
Na tsaya kusa da motar. Da larabci muke so wani ya faɗa nan gurin. Na tsaya kusa da motar. A'a ba kusa ba, amma amama ne kusa?
Ba fa gaba ba fa malam.
Na ce na tsaya kusa da motar, na tsaya dab da motar. Ga fa 'yan yara fa kafa mutum a karantawa yaro ana allo ya je tambayi uban ya ce.
Amma kan da
A daure dai jama'a kada manya su ji kunya. Na tsaya kusa da motar kawai da larabci muke so a faɗa. Na tsaya na ce. Ayya, dan gyara kaɗan Malam Nura don kafi kowa ƙoƙari. Sai ka ce wa qabtu qariban mina sayyara. Na tsaya dab da motar. Wa qabtu qariban mina sayyara. In ka ce qurbi zai gane wanda kaiwa, amma ya san baka koya ba. Zai gane amma ya san baka koya ba. Wa qabtu qariban mina sayyara. Na tsaya dab da motar. Fara'aituhu, sai na gan shi ya takallamu yana magana. Fasa'altuhu liman tatakallam. Na tambaye shi da wa kake magana ne? Me ya kamata ya ce? Dogo da kai nake.
Ya takallama bi sagir.
Ya ce to kaga ina magana da wani ɗan yaro ne.
Na takallam.
Kai da wa? Ba haka ya kamata ka ce ba. Alif za ka sa kawai. To wannan shine zarfin To gyara da alif ɗin.
Da gyaran da zan ke.
Wannan shine zarful makan. Idan Qur'ani ya zo da shi da yawa, zai kawo mana misalin aya ɗaya cikin Qur'ani tunda darasin mun kusa gama shi, wadda ta zo da zarful makan, kowa ina take, kowa da kowa.
Zarful makan. Wa laqad nasara kumullahu bi badarin.
Bi badarin wa antum azilla. Menene zarful makan din a gurin?
Badarin.
Badar. Wannan shine da haka ake duba Qur'ani. Ba iya nan ake tsaya ba, wannan mabuɗi ne kawai, nuna hanya ne. Ka shiga Qur'ani in mun yi karatun anan ka riƙa duba irin abubuwan da ake faɗa. Sai ya ce jalastu ne ko? Jalasatil hirratu. Ai magen ta zauna ta hatal ma'idati, ƙarƙashin me? Ƙarƙashin abinci?
Teburi ne, teburin abinci.
Ya fi ka gaskiya fa ma.
Ko?
In aka ce ma'ida daban, kiwan shi ma daban. Ba a kiran ma'ida da larabci har sai in an ɗora abinci a kai.
Ai ne ce
In ba abinci a kai, ai kai
Teburin abinci a ran ma ce.
Ni haka na ce.
To haka ne to.
Yi wancan abinci ce, ni kuma na ce teburin abinci.
To shine ɗan gyaran. To wannan shine tata, ka gani ta hata shajarati izi bayi unaka ta hata shajar, kaga tata anan ya zama zarfin zaman kuma Usman.
Zarfin makan ne wannan.
Yawwa, to wannan shine. To wai mun gane da zarfin zaman da zarfin makan menene bambancin wasalin su ne? Domin in akwai bambancin ni ina kallon akwai shi. Menene bambancin wasalin?
Ba fa wani bambanci, duk wasali sama.
Duk fataha yake yi.
Kwarai kuwa.
To wannan shine da zarfin makan da zarfin zaman duk inda ka ganshi. Misali wa kana wara'ahum To ina zarfin makan a gurin in akwai?
malikun.
Wara'a.
Wara'a, kaga fataha zai maka. In dai zai nuna maka muhalli Qur'ani ko zai nuna maka lokaci, to zai maka fataha ne. Inna yawman Inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun.
inda rabbi.
Sai ya ce menene gaba? Namal kalbu, karen yayi bacci khalfal babi, a bayan ƙofa. Kalfa anan muna da zarfin zaman ko? Khalfa muna da zarfin zaman ko?
Makan dai.
Zarful makan. Sai ya ce yasibul lussu, dan fashin ya daka tsalle fauka sur, saman katanga. Fauka muna nan akan zarful makan, da fauka da khalfa da tahata da kuma makamantansu. Misalai kawai ka ba iya su kenan ba, da amama, dukkansu suna kan zarful makan, da shaharan da yauman da naharan da lailan Da sa'atan da lahazatan da makamantansu, dukkansu suna kan sikeli na zarfin zaman, dukkansu kuma suna kan sikeli na fataha. Domin bambancin yaren Larabci da Hausa kenan. Shi Larabci yawanci Hausa bai cika tantance wasila a cikin abu ba, kawai tafiya yake kawai haka.
Me ma lahazatan ɗin nan?
Lazatan ɗazun nan.
Ta zo yau.
Sai ya ce Albasu bincike fil amsalatul kam da saura.
Ga wani nan fa gaba. Jaral Aliyu.
Jaral Aliyu.
Jara.
Jara.
Jara dai ba jara ba, yawa. Jara Aliyu milan. To wa zai fasara mana wannan kalmar jara dai ba baƙuwa bace a cikin Qur'ani.
Milan nan ma.
To fasara shi mai milan din.
Ayi ne wa ne.
Ya ce Aliyu ya yi gudu na kilomita.
Na'am.
Shi ne mila.
Shine milan.
Mil. Shi ne ba
Mil.
Ai mil dama Larabci ne, ba Hausa ba ne ai.
Oh, mil.
Bahaushe bai da shi a Hausa.
Kilomita kuma turanci ne.
Wayancan Larabawan da nake suna cewa kilomita a he.
Eh, dama haka ne.
Ba Larabcin suke yi.
Ba Larabcin suke ba. Albasu bincike fil amsalatil kamsatil ula ne, a misalai guda biyar na farko idan ka lura la menene la ya hummuna illa kalimatul ba abin da zai ɗauke mu in ban da kalma al'akira ta ƙarshe.
Yawan gawa.
Kalma nan ta ƙarshe ita za ta ɗauke mu mu gano me ake so mu gane fi kulli misalin, a kowane misali, wahiya shaharan, sabahan, lahazatan, lailan, saifan.
Shaharan.
Wa iza fasahana, idan muka fahimci muka gano an hazihil kalimat, waɗannan kalmomi, fi zatiha, a karan kansu, ra'aina, za mu ga annaha asma'un mansuba, dukkan su sunaye ne wanda suke fata. To akan a nan mukan samu fi'ili ko fi'ili madi ko fi'ili amri ko fi'ili murari'i a cikin wannan zarfin zaman din ko zarfin makan?
Babu.
Ai ba fi'ili kwata kwata ma ce.
Karfa a samu.
Ba za a samu.
To.
Ai ba
Ai na yanke shakku kullum.
To dukkan inda muka ga zarfin makan ko zarfin zaman gaba ɗaya babu aiki a ciki. In kana binciken aiki a cikin Qur'ani kawai tsallake, kar ma ka tsaya.
Annaha asma'un mansuba.
Duk sunaye ne wanda ake wafata, walakin na sai dai a nan nuridu, muna so an narifa mu gano irtibadu, muna so mu gano irtibada gaurayuwar kulli kalmatin, kowace kalma, min ha daga ciki ta bil fi'ili, tare da aikin da allazi fi jumlata yake a cikin jumlar. To ina aikin? Ina aikin? Daga misalan farko ina aiki guda ɗaya?
Shariba.
Makastu zaka ce, shariba, jalastu, tuqadu, tujma'u, waqabtu, jalasatil, namal kalbu, yasibul lusu, jara. Wannan shine aikin. Shi aikin shine farko, amma daga shi kawai abin da zai taho gaba to ba maganar aiki. Wa ya kafi na lihaza, ya ce wannan dan misalin ma ya ishe mu dai in amma fa inda ƙwaƙwalwa. Annaba Hassan, mu ci gaba da sauran bincike. Kaga ina ga ma buɗe hanya ne wannan karatun. Qur'ani zaka tafi. Annaba Hassan mu bincike fil misalain, fi misalaini ne al'awalaini, a misalai biyu ma na farko ya ce duk ya isa mu gane. Allah ya sa haka. Sai ya ce hafka kulta, ga kuma yadda ya kamata ka ce. Makastu, na zauna, bil Askandariya, a ƙasar Alkandariya. Fa hal ya arifu sami'u, anya mai sauraron wannan bayani naka zai iya gano min hadhihi jumla, wannan jumla, muddata iqamatuka tsawon da zaman ka biha a wannan garin?
biha, Ba zai gane.
Na zauna a Lagos, na zauna a Katsina, na zauna a ina. In ka je ka ce kwana 10 ne ko wata 10 ko wata kaza, ƙarya kawai kai mu. Ashe ba za ta ba da adadi da ma'ana ba da yadda aka yi zaman, har sai in ka kawo mana waccan kalmar mai wani irin wasali, mai wani irin wasali, wasali sama, sannan zai ba mu ma'ana. Kaga da ya ce makasu bil Askandariya, in na ce aman ko shaharan ko yauman duka an ba da, ko na ce daƙiƙatan, menene daƙiƙa?
Second ko?
A'a, ba da second ba.
Minti kai.
Minti.
Minti.
To duk abin da zaka kawo akai, abin da zaka bashi kawai fataha zaka bashi.
Na'am.
Sai ce idan aka ce sharibal, haka ne ko na zai tsallake shaharan kori Arafa sami'u ne ko a nan mai saurare ya gane muddata muku suka tsawon zaman naka bil Askandariya, a garin Askandariya. Wa haka kulta, ga kuma yadda ya kamata ka ce misali sharibal maridu dawa'a, mara lafiyan ya sha maganin. Fa inna sami'a, lalle ne mai saurare, la ya fahamu min zalika alwaqatul mahdud, ba zai fahimto lokaci kayyadajje ba, allazi sharibal marid, wanda mara lafiyan ya sha sau ɗai ɗai ya sha a yini, sau uku uku, sau goma goma, ba zai gano sharibal maridu fihi dawa'an dawa'ahu, ya dai san cewa kawai mara lafiya ya sha magani sau nawa, Amma fa in qulta sabahan, sai kace da safe, labari ya cika.
Shi kenan. Arifa sami zalika.
A nan arifa sami zalika, mai saurare ya gane. Wa haka za yuqalu fil amsalati salasati al-ukra, haka ake faɗa a sauran misalai na ƙarshe guda uku. Fa hadhihi al-asma'ul mansuba, wannan sunaye ana jan hankalinka waɗanda aka yi wa fataha. Allati tu'ayyinu zamana, su ne masu tantance maka lokaci, allazi hasala fihi al-fi'lu, wanda aikin ya faru akan sa, tusamma zurufu zaman, shi ake kira zarfu zaman.
Na'am.
Kai, ina ganin ɗan kaɗan ne ina jan aji.
Ba kaɗan ba ne, da yawa.
Nazar al'an, nanzurul ana, yanzu kuma za mu sake bincike fa ilal amsalatul ukra, zuwa misalan na ƙarshe, wa na ta'ammalul kalimati, za mu la'akari da kalmomin amama, tahta, khalfa, fauqa, milan. Idan muka bincika fa najidu, za mu samu annaha aidan, har wa yau dai su ɗin dai asma'un mansuba, su ma dai sunaye ne masu fata. Sun mana bahas, sannan sai mun bincike an irtibadi kulli kalimatin, gaurayuwar kowace kalma, min daga ciki, bil fi'li, da aiki, allazi fi jumlatiha, wanda ya zo a jumlar, alan nahawi, bisa son zuciya.
Da ke.
Kaga irin matsalar mu ai. Yace alan nahawi, bisa kwatankwacin allazi sabaqa fi zurufi zaman, abin da ya gabata fi zurufi zaman, a yanayi na lokaci. A nan fanara za mu iya gani annahu idza qala qa'ilun, in har mai magana ya ce waqaftu, na tsaya, a ina? A kasuwa, a bakin bola, a bakin rijiya, lam ya fahimi sami'u, mai saurare ba zai fahimci ko inda ka tsaya ba abadan, illa annahu waqafa, sai dai mun san ka tsaya. Walakinahu, sai dai shi, la ariful makana, bai san gurin ba, allazi waqafa fi, wanda ya tsaya a wajen. Amma wa iza qala, da zaran ya ce waqaftu amamal mir'ati, amamal mir'ati, na tsaya gaban madubin, kaga bayyana lissami'i makanal wuqufi, ya bayyana wa mai saurare gurin da ya tsaya din. Wa idza qala insanu, inda wani mutum zai ce jalasatil hirratu, magen fa ta zauna, a nan lam ya arifi sami, mai saurare ba zai iya gano aina jalasat, ina ta zauna ba. Walakinahu idza qala, sai dai in ya ce tatal ma'ida, ƙarƙashin tebur, Arafa makana julusiha, ya san gurin zaman nata. Wannan baya ba da ma'anar tabbacin abin da aka yi a guri ko a lokaci sai mun zo da wannan kalma mai fataha.
Na'am.
Yanzu da Qur'ani ya ce qala kam labistum, sai suka ce qalu labisna, sai suka ce mun zauna.
Da sun tsaya nan.
Cewa kai kwanan kuno, sai suka ce mun zauna. Akwai ma'ana?
Ba wata
Babu ma'ana, sai ka ba mu waccan kalmar mai fata.
Yawman ɗin.
Yau ma kenan. In suka ce aman ko shaharan ko duk zai ba da ma'ana, amma in ka ce kawai ka tsaya ka baka ba da amsa ba. To shine abin da yake so ya nuna mana, ba ta cika kalmar har sai da waccan kalmar mai fata. Idza qala ta ma'ida, kaga Arafa makana julusiha. Wa kazalika yuqalu fil amsalati salasati al-ukra, haka ake faɗa misalai uku na ƙarshe. Fa hadhihi asma'ul mansuba, waɗannan sunaye waɗanda ake wa fata, allati tubayyana makanan lazi, wadda take bayanin gurin da hasala fihi fi'lu, aikin ya faru, tusamma zuruful makan, shi ake kira yanayi na guri. Wa sama kuma ana ambatan kullum kowanne min zurufin zaman, da yanayi na lokacin, wa zuruful makan, da yanayi na gurin. Ga wani karatun zai zama fa'ili ko kuma zai zama mabani lil majhuli ne?
Mafa'ulun bihi.
Ya zama mafa'ulun bihi. Ban yadda ba, ban yadda ba, ba mafa'ulun bihi ba ne ake kiransa a wurin.
Mafa'ulan fihi.
Mafa'ulan fihi.
To ya nace?
A bihi kace.
Fihi ya ce.
To me ma'ana fihin? Ka gane, ka gane.
Wala wa
Kai jama'a.
Menene mafa'ulun fihi? Ka gane? Yawwa, ka zo da gyara, sai ka ƙara jama'a bayani menene mafa'ulun fihi.
Ba abin da zan ƙara musu.
Muna da mafa'ulun li ajalihi fa a baya, karamanta.
Eh.
Muna da mafa'ulun bihi, muna da mafa'ulun fihi. To me bambancin mafa'ulun li ajalihi da mafa'ulun bihi da mafa'ulun fihi? Karatun da duk an yi shi a baba, nan gaba za a yi shi ba.
In yi mafa'ulan fihi ba ne?
A'a, yanzu dai
Sannan ba a ciniki sanda aka yi.
mafa'ulun bihi muka yi.
Aiki ya dakata.
Ga
Yawwa.
Ba mafa'ulun fihi ba?
mafa'ulun li ajalihi.
Eh, sai kuma mafa'ulun mutlaq.
A in dai an yi li ajalihi to an yi mafa'ulun fihi.
Matsala. A an yi li ajalihi ka.
To wannan shi ko mafa'ulun fihi.
Na'am.
Dan kada mutum ya rubuta kawai ai mafa'ulun bihi, mafa'ulun, a'a, shi yaran yana da wannan bambancewan. Abin da yasa zai zama fihi, aikatau da aka yi a gurin, aikatau da aka yi a lokacin, shine in Balarabe ya ce mafa'ulun fihi ne, yana gaya maka to wannan zarfin ne, imma makan wa imma zaman.
Alqaidatu sabi'a wa tis'un, ƙa'ida ta 97, zarfin zaman ismun yana jan hankalinka, kar ka zo kai mana fassara aiki a gurin, kar kai mana fassara aiki a Qur'ani. Suna ne, sunan kuma mansubun ane masa fataha ne, bayyana zamana, yana bayyana lokaci, allazi hasala fihi fi'il, wanda aiki ya faru a lokacin. Alqaidatu samina wa tis'un, ƙa'ida ta 98, zarful makani, shi kuma shi din ma dai karkace mana aiki, ismin suna ne mansubun wanda ake fata, bayyana makana, yana bayanin bagire, allazi hasala fihi fi'il, wanda aiki ya faru. Wanda ya gane.